Ma yi ɗan kwaɗa. Kin ga har na fito da zogale yau ma kaɗa shi da daddare. Wannan kuma ha mu jiƙa shi yanzu ne mu ɗan kwaɗanta.
To,
Na daka ne kaman ba kya so ki daka.
Hajiya, ai ina daka.
Ya ne har yanzu dakan bai daku ba?
Ina dakawa, Hajiya.
Kaman ba kya ba abin nan a jiki.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Hajiya tana ciki ne?
Ai, sannu da zuwa.
Madalla. Wurin da bai jikin jakin.
Da zuwa, sannu da zuwa.
Allah riƙe mu. Mallam, wurin da bai jakin.
To,
Wannan lamari na jaki kana hika yanzu tafiya da gurin kara.
ƙwarai,
Bila kala ne nan baje baje zama ne gode cikin gidan.
shi ne fa, sannu da zuwa.
Allah riƙe. Mallam, wurin riƙa gefe na.
To, babu laifi.
Hayya, to mu. Oh. Ya na ja.
Yawa sannu, sannu yawa.
Ka san dai. Ai na wuni.
Lafiya lau, lafiya lau, ina gajiya, lafiya lau, lafiya lau.
Lafiya lau. Ai lafiya. Gida lafiya hajiya. Ya aiki. Kuma dalla.
Ya yara, ya aikace aikace.
Alhamdulillah hajiya. Alhamdulillah.
To madalla, to madalla, madalla.
Muna nan muna ta fama wallahi. Madalla. Ta magana ce ta kayan hajiya.
To madalla,
Dangane da wani abu da na gani na abin arziki.
to madalla.
Wallahi. Sai da ran nan ne mun to wannan kan hanya nan tafiya ta zuwa gona sai na hango wata yarinya ta haigo cikin nan.
Eh, na'am, Hazida kenan.
Wallahi gidanki. Na ce to wannan abu ne mai sauƙi, Allah sarki. Sunan ta Azira ko?
Eh,
Allah sarki. Ina ce wannan abu ne mai sauƙi.
to babu laifi.
Da hali na makwataka ko da abu na ya ce an yi kuma ya gama wallahi.
Eh, ƙwarai ƙwarai, ƙwarai ƙwarai, madalla, madalla.
Wallahi. Allah sarki. Ina ce bari in zo in ko da zance ne in zo in taɓa.
Eh, to babu.
Da ganin da ganta dan mu san juna ke kuma ki san abin da lamarin ke ciki.
Eh, to babu laifi, to ba.
Wallahi.
To kai magana da ita ne?
A wani ya ta ne bari in biyo ta kasa tukun sannan zan samu ganin ta.
To bara in je in turo ta.
Yawwa. Madalla.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya kiyaye. Ai ga tunda na son magana ita kuma kaga gwar da ban yi magana ba. Dan da na yi magana ba ma ki har ta ce mana ba, amma kaga yanzu ko tana so ko ba ta so ba ma ki tace tana so na.
Yawa.
Amina alaikum salam. Na san da zuwa. Allah sarki.
Yawa sannu.
Na wuni.
Na gaji.
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Ai lafiya.
Lafiya ƙalau.
Gida lafiya.
Lafiya lau.
Kuma da aiki.
Godiya.
Kuma da malama Azira ko? Allah sarki. Daman na zo ne malama Azira akan wata magana ta kawo ni. A zo mana ki ji malama, a zo ki ji don Allah don annabi ki zo ki ji. Wannan abu ne
To ka gaya mun.
huwa aka yi ta hare na yi daɗi.
Ka gaya mun abin da za ka gaya mun.
La malama Azira san ki ne. Allah dan kusan mun gama koyawa da hajiya. Dan ta ce ma da an kaka na ce to bari dai mu gaisa dai da ke domin mu san abin da duniya take ciki. Wallahi dan kin gama abin da jaki na ne kin gama. Dan duk garin na ji ni kaɗai ne mai jaki. Duk matasan garin nan babu wani mai jaki kamar ni. Wallahi dan ni ne gwamnati zan ba ni ne gwamnati matasa. Wallahi kin gani da jaki na ne wannan. Da sarki. Su kuwa ranar da aka gasa su kuwa. Ni ne na zo yana jin a cikin wani kan a tsalabu dan zo ki da ita kuma ikon Allah kin ga na manta ba baki ba. Ina zo ya kamata ce na baki da kisa. Ai ki mika ta gida gahi. To sai wallahi gore Allah sarki gore ba ce. Mu nan mukan ce mata an mairo. Ko sun nan gore ba ko ke ce mata. Allah sarki. To gahi. Kuma da Allah. Wallahi. To yanzu ba kin ce mun kuma kamar nan san da yake mu. Malama Azira.
To ai ina ganin kai ko
Kin ga dai inda yake na haɗe ba wani abun ne ɓangare na ko? Allah sarki.
Ai ina ganin kai ko ɗan aikan gidan bai baka kai ba za ka zo ka ce wai kana so na, ka san wadda kake so.
Kya zauna ma ki karɓi kayan hannuna to a biya ni gore ba ta nima tafi gida. Tun nan haka ne amma duk da haka ina ciki ba wai fatan ki ne ba goban Allah kai zan dawo. Zan zo samu abun nan. Kuma da nan. Ka ko jafan ta yi. To kaga tabbacin kin da ce ba ta sona. Amma ba zai yi wani ba har yanzu ina son ta. Zan san matakin nan dokan Allah da. To ja sai an jima. Madalla. Wannan yarinya ba kyautan ba. Kaga nan ne ma kiɗi mai ma ya duba da shi yake ba.
Gidan sarauta ba dama ka ga ƙofa kamar irin ta mutan da. Yanzu wannan duk ƙofa ce. Ba da gidan bankashi. Bismillahir rahmanir rahim. Gashi dan aiken ma shiru shiru.
Allah shi taimaki hakimi. To, lokaci fa yayi ɗanka ya daɗe na wannan takardar ta gidan Alhaji Abba. Eh, bakon ya zo yana ƙofar gida. Allah shi daɗe.
A je a ce Allah ya daɗe da ran hakimi.
Shi daɗe da ran hakimi.
Allah shi daɗe ran.
Ya gyara hakimi da kyau.
Allah shi daɗe ran. Allah shi kiyaye ka. Allah shi taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimaki hakimi. Allah ya taimaki hakimi.
An gaishe ka ma
Allah ya ƙara wa hakimi yadda a gaban sarki.
An gaishe ka ma.
Me ke tafa da kai man Ciroki?
Daɗe da ran hakimi. Nabila ce ta turo ni a game da maganar da aka yi akan wannan takarda kamar yadda ka yi jawabi a baya. To shine ta ce in sake zuwa in tuntuɓe ka. Tana neman alfarma a shigar da kukanta zuwa ga fadar mai martaba. Domin kamar yadda sarki ne shi na musulunci, sarki ne mai adalci, sarki ne mai son a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Sarki ne adali mai taimakon musulunci. Ta ce tana son za ta koma gidan mijinta, amma mahaifiyarta ta ƙi yadda akan wannan al'amari. To saboda haka ta miƙa kukanta ga hakimi domin a isar da wannan kuka nata ga fadar mai martaba.
Wannan haka yake.
Allah.
A Ciroki, kamar yadda Nabila ta aiko da wannan takarda, hakika sako ya ishe ni cewa tana buƙata daga nan fada a miƙa takardar ta babbar fadar mai martaba sarki akan a gyara a kuma sasanta aurenta tsakaninta da mijinta saboda wasu dalilai da bata ambata ba. Ai ina ganin wannan ba matsala ce da za a kai ta gaban mai martaba ba, tunda abin bai gagare mu a nan ba, sai in ta gagare mu ne tukunna sannan za mu ɗauki abin daga nan mu kai shi gaban mai martaba. Ballantana ma akan wannan, in Allah ya sa da idan muka yi gyara mai martaba sarki iji, to wannan sai dai darajar mu, mutuncin mu da kuma kwarjinin ya kare a idansa.
Allah shi kiyaye ka.
Saboda haka ina ganin dan haka sarkin fada,
Allah shi kiyaye ka. Allah shi kiyaye ka.
akwai kyauta ta musamman da na bawa jakadiya, na ce a ba wannan yarinya.
Madalla. Ya yi kyau.
Yana da kyau 'ya'yanmu mata irin wannan a dinga ƙarfafa musu gwiwa suna zaman gidajen mazajensu.
Wannan haka yake.
Don haka a je a tafi da jakadiya a gaya wa hajiya babar Nabila yanzu yanzu nake buƙata a kai Nabila gidan mijinta.
Godiya an gama. Godiya.
A gaya mata kada a kawo wasa.
An gama.
Kada a kawo wasa.
An gama.
Ciroki.
Godiya,
Ka ji zance na ko?
Allah shi taimaki hakimi.
A gaya mata kada a kawo wasa.
godiya muke, godiya muke, godiya muke,
Godiya san barka.
Yanzu yanzu nake buƙata a ɗauki Nabila a miƙa ta gidan mijinta.
godiya muke, godiya muke. Na barka lafiya, na barka lafiya.
Godiya. Godiya. Allah shi kiyaye ka.
Salamu alaikum. Ah, Nabila? Kin dawo? Da aka kuma. Eh, sai abin nan wani kallo kike yi.
Ba abin da za ka ce, me za ka zo kana?
Nabila, za ki ci. Ki tuna fa.
Hakan da na yi bikin ma ya sani yin nadama, gashi ban da dama, shaiɗan ya sani himma. Na tuba ban kumawa, ina auren ki kanwa, in zo ina gwadawa, yayar ki so da yawa. Tun da na yi laifi, ina fatan ki yafi, laifi na ko fa yafi, kaifi kamar na saifi. Kina yi man biyayya a abin da duk na shirya, ba ki san ki karya dokokin da ni na sanya.
Nabila. Nabila. A bacci kike yi?
Ka damu?
Ina cikin ɗaki dama ai. Nabila, za ki ji. Na san na yi miki laifi. Na tabbatar na yi ma kaina na san na yi miki laifi. Amma abin da nake so, ki yafa wannan laifin. Ko ba za a ƙara yin sa ba.
To shi kenan, ba komai Aminu. Amma dai gaskiya ka san abin da ka yi ba kowace mace za ka wata haƙura ba. Kai duk ma mace da kai wani abu ba za ta jure ba gaskiya.
Na san haka. Amma yadda na san ki, in gani da haƙurin nan, ki jure haƙurin.
Dama dan ka san ina da haƙurin ai sai sa ka je ka min haka.
Yanzu dai magana ta ƙare.
To magana ta wuce.
Yawwa, a kin haƙura. To alhamdulillah. In san ina son yanzu zan fita.
Yanzu kuma?
Eh,
Ba yanzu ka shigo ba ne kuma sake fita za ka yi?
ina son na ji an ci Alwani yana nema na. A to kake da abin nan wa zan gani yanzu?
To ai ka san Hausawa sun ce in maciji ya sare ka, in ka ga in tsumma sai ka gudu, saboda haka sai sa abin yake ban tsoro.
Yanzu ya sare ki kenan.
A sai dai kar a kuma.
To, yanzu zan fita, me yake son siyo miki?
Haba ai ni ba ni da wani zaɓi, duk abin da kaga kana so kuma yayi maka, to ni shine zaɓi na.
Na tuna wata rana baya tafiya ta Dubai. So, kai. In na ji na gaji wallahi.
To ai kai ne ka ƙi ka kwanta ka huta, yanzu kuma yanzu ka shigo kuma za ka sake wani tafiya.
Ke, ya kamata in fita ɗan da su.
To, yanzu kenan kuma sai na yi bacci sosai sannan ma za ka dawo.
Me? Na isa? An ga kin mun dariyar nan ba.
Ba wankan tarwaɗa ba, ga ta baki ba ba, ba kuma murmura ba.
Talamur ɗaya, talamur biyu, talamur uku, talamur huɗu, talamur biyar, talamur shida, talamur bakwai, talamur takwas, talamur tara, talamur 10, talamur 11, talamur 12, talamur 13, talamur 14, talamur 15, talamur 16. Arewa Nabila albarka.
Wa. An gidan talamur kenan.
A'a.
Wallahi na fara yin gidi sai jirgin mafarkin sai ji ka kiya talamur. To ka san kuma a yaran mu na soja kace talamur katon harsashi kenan.
Eh, a'a. Eh, Allah.
A radin Allah. Ba
Brigadier Janar mai ritaya.
a kai ya bari je ba yau ba.
Yaƙi in ba ku.
Ai lami ne.
Subhanallah.
Ka san ka zama ba wato bari na soja.
Eh, eh.
Sharri ne ya aka sa na bari, ba wai ƙarfi na ne kare ba.
Na ji an ce fataran igwa kake fa.
Allah tangaran duk matar ubangida ya fasa.
Eh.
Aka yi min sharri. Allah ya tsina tangaran albarka.
Kai jama'a. Amin da Rasulullahi.
Tangaran ya wahal da ni, ya raba ni da aiki na.
Da yanzu kai wani babba ne ya nema jiniya, duk nan mun huta.
Wallahi da ina ƙwace ni ma ana bin wannan busar.
Yanzu kaka a wannan gida, Hajiya ce wani abin nan take yi, ita kaza da kaza, ita kaza da kaza.
Shekaran da baka ga abin da ke mun ba gere ba da daɗi.
Eh.
Matan nan ta dafa taliya.
Eh.
Amma dan mugunta wallahi sai ji sanyi kalau. Ni na kasa na ɗaukar hanjin kaza ka ji wallahi.
Yanzu ka ga wannan ita yar ce ta aike ni.
Da ni har nake cewa dan samu rance a gurin ka ko ₦100 ne.
Wallahi yar ce ta aike ni.
Sarki.
Kai me?
Ko rance ₦100 za ka bani.
A haba da Allah. Haba.
Amma da aka san albashi na.
Ka wani wata gashin baki uwa Hajiya ta ga dogara sarki.
Wallahi ba baki na ba. Ba baki na ba.
Kai, ranar na ci dariya na ga tashin hankali.
To kuma
Hajiya da dogara hankali. Da.
kamar yaya?
Nabila ta yaji. Hajiya ta ce dunin duniya ka zo biko mutuniyar nan ta ce ni ba za ta koma ba a Ta gayyar za ta koma. Yi take yi take yi take yi. Yarinya dai aka kori yan biko. Yarinya sai ta ban wasiƙa, ita tana son mijinta.
Hajiya ɗin?
I, ta ce yanzu in kai ƙara can fadar sarki ba. Ka san da yake aure ya lalace akan naɗa shi a can ko an samu iyaye marasa kirki. Fada gidan bankashi.
A ce ran nan.
Su doki mutum su doki ubansa. Wallahi ba wasa a fada, dan rashin da'a ba a yin ta.
Eh, a hankali gari ka zage ni, ka san sha'anin zance a hankali ake masa.
Kaji ko? Eh. Kawai sai ga jakadiya da dogarawa bakwai. Kafin ajiya ta ankara. An zabga mata bulala. Da ta saki wata tusa.
Sarki masu na wuta.
Na daɗe ban ji tusa irin wannan ba.
Allah sarki. Kai, ba dan tarihi ba shi da kyau wallahi da maka wani labari.
Eh.
Ai dan da hajiya ta ɗebo ruwa a bokiti.
Eh.
Santsi za mai ta faɗi. Na ce da ko tsohon ɗebo shi ne. Dan wallahi sai da fulo iyaki. Ta fulo iyaki.
Eh.
Ce to ba shi nan ko mi koma alheri.
A kai ba zan baka ba wallahi.
Allah ka taimake ni.
Ina.
Wato kai kace labarin hajiya ka sani kaf.
Eh, ka san wata rana da suka yi faɗa da Alhaji ta yake ni ba zan iya zama da ke ba. Nan sai da aka so kujera daga Ingila dan ki ringa zama. Ka san ma ta aka yi.
Au.
Ta dawo siririya wa da in ta zo nan ƙofar sai ta yi karkace. Haka za ta wuce.
Da makaifa.
Yi.
Allah ya kiyaye mu da makaifa.
A can garin su kin bagiwa nama ake kiranta.
Wa ya zubillahi.
Wato ni da muna wasa da ita, wata ran sai ta zo wucewa a gabanka.
Eh.
Zan ce ka amma ta dogara sarki.
Kai, to ai ni yanzu sai ku kama ni. Dogara ƙofar gida ku kama ni ni. Yanzu duk sharrin naku ya wuce kan kowa kuma kaina ya dawo?
Hajiya ina yini?
Hajiya.
Ina yini hajiya?
Eh?
Can sa hajiya Allah ya kiyaye ki.
Allah ya kiyaye ki.
Duk ina jin fa abin da kuka faɗa fa.
Beni ba kya tsufa sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi, makiyanki sun ci fariya sun faɗi.
To dakata, duk wannan ta ƙare,